Mazajenmu na yawo suna ciyar da mu haramun. It's none of our business. Abin da ke so shine ki sa gwalagwalai, ki ɗaura zani, ki shiga mota, kina competition ɗin da ba shine ba. Yaƙi yana ta cin mu, muna zaune muna kallo. What are we doing? Sai dai kawai in labari ya zo, duk wani labari na ƙarya da gaskiya a gindinki ake jin labarin. What is wrong? What are we saying? Me muke yi? Start asking yourself questions. Start asking yourself questions. A'a, ba cewa ake a Trump zai shuro sojoji, to mun shiga uku. Muka shiga uku a ina? Ina muka shiga uku? Fight for it in your way. Mu tsaya mu ga Boko Haram sun ci mu da yaƙi, kidnapping, bandits suna ta fama. What contribution? Dukkan mu nan wallahi muna da contribution da za mu bayar. What have you done? Ƴaƴanmu suna shaye-shaye lungu-lungu, sako-sako, kwararo kwararo. What have you done? Ke kina ganin ki baki da kaso? Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah shine mahallicin mu, Ubangijin da babu kowa sai shi, mahallicin sammai bakwai, kasai bakwai, alimul ghaibi wa shahada, fa'alin lima yurid. Ubangijin al'arshi wanda bai haifa ba, ba haife shi ba. Allah da ya isa shi kada yake tilo, ba shi da abokin tarayya. Shi ya ce, ya ku wa'anda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku, ku tsiratar da kawunanku, in ji Allah. Are you ready for that? Am I here sitting right before you people? Am I, Juwairiya, ready for it? Mu tsiratar da kawunanmu. Su waye? Uwa uba wanda aka ba su ragaman tarbiyya. Masu duk wanda aka ba shi ragaman tarbiyya yana matsayin uba, malamai ne, sarakuna ne, iyaye ne. Ku tsiratar da kawunanku daga wata wuta. Wannan wutan da ake magana, makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Makamashin wutan menene? Mutane ne da duwar watsu. Iri na irin wa iyazu billah. Allah ya tsare mu daga shiga wutan jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi, ya zo ya karantar da mu, ya karantar da mu. Yau in mun ce muna son Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, idan ba mu bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wallahi wannan ya zame mana aikin banza, aikin wofi. Mun ce muna son Allah, muna son manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kuma karantarwa irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam baya gaban mu. Allah ya gaya mana, inna hadainakum sabila imma shakira wa imma kafuran. Allah ya halicce hanyoyi guda biyu, ko mu bi daidai ko mu kauce, babu ruwan Allah. Me muka yi? That is the question. Ƙalubalen tarbiyya, ki buɗe kunnenki da kyau ki ji, ki ga ta inda zaki faɗa, ki ga ta inda zaki taimaka wa kanki. Mun samu abubuwa kaman guda haka wanda ba za mu iya rubuta duka ba, amma dai a ɗan lokacin da aka ba mu a wannan majalisi, na yi imani da Allah, ko mata ɗaya ta samu ta zama ambasadan wannan zama, ta je ta aiwatar, ta taimaki 'ya'yanta ko maƙotanta ko danginta ko ƙauye, wallahi za mu samu mafita. Abinda baki sani ba shi za ki sani yau. Open up your eyes, shine your eyes and listen. Ƙalubale na farko, niyyar mu. Kwata-kwata ba mu san me ake nufi da niyya in everything ba. Niyya yana cikin abin da yake ɓata mana ayyuka. Niyyar mu yana cikin abin da yake ɓata mana ayyuka kwata-kwata. Muna ganewa? Wannan niyya da muke wasa da baki sani ba, ba aikin a zahirance ba ne. Me yake ƙudura a zuciyarki? Don wa kike yi? In kin san Allah, don Allah kike, wallahi ko mun tsanani zaki samu sauƙi a rayuwa. In dai don Allah kike, inna ma'al yusri yusra. In dai don Allah kike, duk abin da kike zaki samu sauƙi a rayuwa. Walau zaman auren, tarbiyyan 'ya'yan, kasuwanci, riƙe sha'awarki, wallahi zaki samu sauƙi a rayuwanki matuƙar don Allah kike. Niyyar ce ba mu san me ake nufi da niyya ba, kuma in everything akwai niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ko Allah subhanahu wataala baya duba jikin, shine mahallicin mu. Ko an ce wa karramna bani adam, Allah subhanahu wataala baya duba karamci saboda shine mahallicin mu. Amma me Allah yake dubawa? Abinda Allah yake duba shine zukatanmu da ayyukanmu. Abinda Allah yake dubawa, me a zuciyanki, me a zuciyana, ba za ki gani ba, ba zan gani ba, amma ubangijin da ya isa ya sanya su sirri, amma yana gani. Mutane muna da grade by grade. Niyyar nan You have to know it. Yau duk abin da kika yi wa ɗa namiji, kika yi wa mijin, kika yi wa 'ya'ya, an jima 'ya'yan zaki musu gori, mijinki ma ki masa gori. Za a baki marayu, an jima ki musu gori. Za ki zo kina nan, mutum ya ci gaba, house girl ɗinki ne ta ci gaba, amma kina binta da bita da kulli. Ki gaya mata maganganu, wannan yarinya ta mana kaza kaza, kin ɗauka shi. Allah shi ya ce wa tilkal ayyamu dawulha bainan nas. Allah shi yake kaso, ba naki ba ne. Kuma ki sani Allah ne kawai ubangijin da ya isa ya ɗiba ya bayar, ya ɗiba ya bayar. Shi yasa malamai suka ce hassada ne kice Allah ya sama dan shinki. Hassada ne, malamai sun ce Allah ya sama san dan shinki ba hassada ce. Muna ganewa? Ya zama hassada? Allah shine mai ɗiba yana bayarwa. Idan yanzu na ga malama misali da mota, da ce, "Oh, su malama ne yau da mota, Allah sama dan shinku," shedan sai diverting dina. Amma in na mata murna tsakani da Allah, Allah ya sanya albarka, kai malama, motar nan ta miki kyau, Allah ya kawo in kaza, Allah Ubangiji ya buɗe, Allah ya kaza, ina addu'a ni kaɗan kaina na san daga zuciya na ne. Muna ganewa? Allah wanda ya isa ya bata shi nake masa addu'a, ba ina domin na san rabon Allah ba wanda ya iya isa ya yi shi. Muna ganewa? Ana suranta duniya, wani lokaci ana suranta duniya kamar menene? Kamar mataccen akuya mai kunne ɗaya wanda ya ruɓa, shine duniya. Idan ba hakan ba, Allah subhanahu wataala zai ɗauki duniya ya ba wa kafiri mai saba masa? Allah bai ɗauki duniya komai ba. Duniyar nan da kike bi kike kafafa, kin sa gwalagwale kina hakan nan, ki neman lahiran nan kika gagara, ba komai ba ne to Allah subhanahu wataala wannan duniyan. Wannan shine niyya ta farko.